Kuma daidai wannan lokaci ya azurta mu da halartar wannan majalisi wanda muke karatun littafin Mufsidatul Qulub, wato abubuwan da ke lalata zukata ko Mufsidatul Qulub. To, wannan shine darasi na 18. Mun tsaya ne a shafi na 15, shine ko? An gani? Shafi na 15. Waɗanda suke da littafi a hannunsu, shafi na 15 ko? To, har yanzu muna kan adraru tiba'il hawa, wato abubuwan da bin son zuciya yake haifarwa na me? Na cutatuwa. Mutumin da ya ɗauki bin son zuciya, to farko dai shi yake cutatuwa kafin waninsa. An ga wannan ko? Shi ne farkon wanda zai cutatu kafin waninsa. Son zuciya yana cutar da mai yinsa kafin ya cutar da wani. Abubuwa da muka ji a ƙarƙashin wannan suna da yawa. Na farko dai ana rasa duniya, a yi asarar mai lahira duk gaba ɗaya. Na biyu, son zuciya yana kai mutum zuwa ga ɓata. Ana ganewa? Son zuciya yana kai mutum zuwa ga ɓata. Na uku, idan mutum ya rungumi son zuciya, baya amfana da wa'azi kuma baya amfana da Alƙur'ani. To sai na huɗu, son zuciya yana lalata, wato son rai yana lalata zukata, ya hana zuciya zaman lafiya. Kaga mutum gashi kamar yana zaune lafiya, amma yana cikin tashin hankali. Kana ganin sa ne kamar yana jin daɗi, ƙila ma tuƙa shi ake a mota, ko ina zai je a jirgi, ko amma cikin tsoro yake da damuwa saboda ya rungumi mai, ya rungumi ainihin son zuciya. To sai gaba ta gaba, son zuciya dalili ne da yake sa hankalin bawa da ilimin bawa ya gushi. A wayi gari ba hankali, hankali mai gani, hankalin da yake kallon abin da ya dace, sannan kuma babu ainihin ilimi, bi ma'ana ba albarka ilimi. To ina ga wannan duk mun riga mun ji ko? Sai na gaba ta shida, al-insilakhu min al-imani, tubuwa daga imani. Ya zama mutum baya jin imani, yana jin kamar dai bai da imani, kawai ya ji duk ya tubu daga imani. To sai na bakwai wanda za mu tashi yau ko? To shi dai son zuciya muhlikun ne minal muhlikat. Son rai ko son zuciya ɗaya ne daga cikin abubuwan da ke halakar da bawa. Akwai muhlikat, abubuwa daban-daban da suke halakar da bawa suna da yawa. To son zuciya, son rai ɗaya ne daga cikin abin da ke halakar da bawa. Son rai daga namiji, son rai daga mace, son rai daga mai gida ko daga uwar gida. Ana ganewa? Wani ya ɗauko son rai ya sa cikin tafiya, ko daga shugaba, ko daga mabiya, ko daga alƙali, ko daga waɗanda suke al'ummar gari. In dai aka rungumi son rai, to an rungumi wani abun da ka iya halaka bawa. An samu hadisi na Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, thalathun muhlikatun, abubuwa guda uku suna halakarwa, shine thalathun muhlikatun, abubuwa guda uku suna halakarwa. Wani hadisi zaka zan ce abubuwa uku kuma suna kubutarwa. To amma nan tunda iya wanda ya kawo akan shi za mu tsaya. Thalathun muhlikatun, abubuwa guda uku suna halakarwa. Na ɗaya, shuhun muta'un, abin da ake cewa haɗama da ake biye mawa. Wasu malamai suna ganin bukhulu da shuhu ba bambanci, duk abu ɗaya ne.
A lokacin da wasu malamai suka bambanta tsakanin bukhulu da shuhu. Bukhulu shine ka ƙi ba da abin da ke wurinka saboda rowa ka riƙe. Shi kuma shuhu shine ka haɗa da naka ka riƙe kuma ka haɗa da na wani duk ka game. Shine haɗama ai ko? Ana ganewa? Ƙila in baka gane ba, kamar halin shugabannin Najeriya. Ko ba haka ba? Domin su nasu ba wai kaɗai rowa ba ce, nau'i ne na haɗama. Har tausaya wa mutum za ka yi idan ka san abin da ake kira hisabi. Ana ganewa? Hisabi. Duk wani abin da ake faɗa fa, wani yana ɗauka wasa ne. Wallahi jama'a, akwai abin da ni dai ban ce wani ba, nakan ga abubuwa na wa'azi daban-daban a rayuwa. Amma abin da ya fi bani tsoro, wannan tafiyar da muka yi zuwa ƙasar Ghana. Akwai ɗaya daga cikin park-park, wuraren, me ake cewa? Kaman zoo da park. Yauwa, gidan buɗe ido ko? An ɗauke mu an kai mu. Wato, Allah idan ya yi abu, sai ya zama bawa wa'azi. Idan aka hau da kai inda ake hawa, in ka waiwayo baya ka ga inda aka hau, za ka iya cewa ba kai ka hau ba. Ana ganewa? Kana hawa abu tafiya kake, amma kana zama kana hutawa. Haka kuma Allah ya wurin. Daga can ƙoli akwai wani abu da suka yi, mun san faɗin katako ai, wannan da ake sa katako dai da ake ɗakin da shi. Falanki. To falanki guda, nan gefensa igiya ce, nan ma igiya ce, bi ma'ana ba yanda za a yi mutum ya faɗa domin abin ya ɗauru. Ƙasa kuwa bishiya mafi tsawo ita ce za ka ga kana ɗan hango alamun ganyenta saboda ƙolin abin. Bishiya mafi tsawo sai ka hango alamun ganyenta. Ban san ko kun gane magana ba. Inda ake ba maganar bishiya ake ba ko maganar shuka, an riga an wuce su. Wannan gada sun yi ta ne haka suka gitta ta, za ka gitta haka, za ka gitta haka. Mutane ne suke hawa. Wanda yake da matsala ko na hawan jini yana iya samun matsala. Wato babu abin da ya zo min a rai face siraɗi. Da ban hau wannan abun ba, da dawowa zan yi, gazawa ta ta bayyana. Saboda tsoro, na tsorata sosai. Ga shi dai yana da faɗi, ka auna shi da siraɗi, wannan fa falanki ne, ko ba haka ba? Amma yadda kake taka falankin nan kana tafiya, duk da an sa maka igiya a nan, an saka rufi a nan, an sa rufi a nan, kuma kana riƙe igiyan nan kana tafiya da ƙyar. Siraɗi akwai igiya? Siraɗi ya kai falanki? To ga inda za a ce maka doguwa hanya za ka bi ko gajera, ko shawara ban ba na ce gajeren zan bi. Saboda na riga na hau ne, wallahi da ban iyawa. Ina cikin wanda imani na bai kai ba. Wannan abu da ya tsorata ni, ya tada min hankali, abin da yake zuwa min a rai, in ma na samu na sauko lafiya, to tunani na shine ya ɗan adam zai yi da siraɗi ranar tashin alkiyama. Wannan abin, to ni dai ban ga wani abu da yake zama wa bawa wa'azi ba na zahiri da yake gani da idonsa kamar wannan abin da suka yi. Wani yana daga cikin yawon mai buɗe ido. To wannan abin ni dai na dawo na zauna na samu jini mai ya kwanta, amma hankalina ya tashi fiye da yadda baka tsammani. Ana gane wannan ko? Don haka akwai abubuwa da yawa na wa'azi. Idan bawa bai san Allah ba, duk abin da ake faɗa yanzu, wannan wa'uzza da ake da karantarwa, wani ba abin da ya dame shi, bai ma san ana yi ba, bai ma tsarinsa. Ana gane wannan ai, ba ruwansa. Ko ku yi ko kar ku yi duk ɗaya. Idan mutum Allah ya jarabce shi da irin wannan jarabawa, zama yake abin tausayi. Saboda ya zama haɗamamme. Ya zama mai haɗamamme, mai haɗama.
To abubuwa guda uku Annabi ya ce suna halakarwa. Na farko shine shuhhun muta'un, haɗamar da ake biye mata. Idan mutum ya biye wa haɗamarsa, ai kaga ƙarewa yake cikin me halin ƙaƙari kai. Wa hawan muttaba'un, da son rai da ake biye mawa, son zuciya. Duk wanda ya biye wa son zuciyarsa, malam, sai ya halaka, kowane ne, kowane ne. Sai na uku, wa ijabul mar'i bi nafsihi, da jiji da kai. Mutum ya riƙa jin shi fa malami ne, ko mutum ya riƙa jin shi fa gwamna ne, ko mutum ya riƙa jin shi fa kaza ne. Ijabul mar'i bi nafsihi. Daga lokacin da mutum ya ɗora wa kansa irin wannan rawani na jiji da kai, sai shaidan ya karɓi control, sai ya sa shi ya yi abin da zai halakar da shi. Waɗannan abubuwa guda uku, idan muka kalle su ɗaya bayan ɗaya, to sun ishe mu wa'azi. Ana ganewa? Sai ka auna su da ƙasarka, da abin da ke tafiya a ƙasarka, ko ba haka ba? Kwanan nan shugaban NNPC ya fito ya ce NNPC ta talauci, ba ta da kuɗi, ana bin ta bashin dala biliyan nawa ne ya ɗebo, yawwa, wasu kuɗi ya faɗa. Waɗanda NNPC ita ce ƙashin bayan arzikin Najeriya, ko ba haka ba? To yanzu ta koma ana bin ta bashi. Wanda ake bin irin wannan bashin ayya me ya talauce ko? Tambaya, tun da NNPC ba ta da kuɗi, a ina aka samo naira biliyan ko sama da biliyan 150 kawai domin saiwa shugaban ƙasa jirgi? Eh, inda shugaban ƙasan ne da gaske kuma yana son ƙasar da gaske, yaushe za ka ɗauki naira biliyan na guga biliyan sama da 150 don kawai a sai ma jirgi kai da 'ya'yanka kuna yawo? Ina za ku yawo? Muka aike ka ko zama kai wa 'yan ƙasa aiki? Eh, ai tambaya ce ko? NNPC ba kuɗi, ta talauce, amma ƙasar yanzu, don Allah, in muka faɗi wannan magana a duniya, mutanen duniya na da hankali, me za su ɗauke mu? Wannan bayanin da shugaban NNPC ya yi cewa NNPC ba ta da kuɗi, Najeriya ta shiga wani hali, ai duniya ta ɗauki wannan a matsayin labari ko? Sai kuma aka ga wani labari ya fito, shugaban ƙasanku ya sai jirgi wa kansa na yawo na sama da dala biliyan 150, ya bi naira biliyan 150, dala sama da dala miliyan 100 ko kama ya ƙulun. Wato kuɗi, ɓatattun kuɗi. Wannan jirgin wani amfani zai wa 'yan Najeriya? Kuɗin da aka sayi jirgin, kuɗin shugaban ƙasa ne ko kuɗin 'yan ƙasa ne? Kuɗin 'yan ƙasa ne. To wannan shi ake ce ma shuhun muttaba'un ko mutaha'un, haɗama wanda ake biye mawa. Ka biye wa son zuciya, ka biye wa haɗama. Wannan shine abin da yake faruwa. Banda wannan ma, abin da ake cewa ƙasa na cikin yunwa, ba an faɗi haka ba? Ana fama da yunwa a Najeriya. Ƙasar da ake fama da yunwa, me ake buƙata a ƙasar don a tallafe ta? Abinci. Sai aka ce a'a, mu titi za a yi maku, titin ma tiriliyan 15 za a ba da aikin. Wannan ta yi kama da ƙasar da ake fama da yunwa? Tiriliyan fa, tiriliyan, ba biliyan ba, ba biliyan 15 ba, tiriliyan 15. Jama'a, muna ganewa? Kaga wannan duk me za ka kira shi? Tsantsagwaran san rai, tsantsan son zuciya. Kwanan nan muka gama kwakwafan yara, muna kausasa masu harshe saboda kada su yi zanga-zanga, tare da cewa a zanga-zanga, dalilin da ya kawo zanga-zanga a Najeriya kowa ya sani, Son zuciya ne da babakere daga shugabanni a dukiyar ƙasa. Ai ina ga wannan kowa ya sani. Ba abin da ya fito da mutane zanga-zanga face yunwa da talauci da halin matsi da aka cusa su a ciki. Wannan matsi da aka cusa mutane a Najeriya, ai ya faru ne sakamakon cire subsidy. Har yau ba wanda zai gaya ma kuɗin subsidy me ake da shi. Har yau ba mai faɗa, sai dai shaci faɗi. Ana cire wannan subsidy, Najeriya ta haukace. Abinci yayi nan, tufafi yayi nan, transportation, ƙasa ta haukace, ta shiga cikin ruɗani, har yau ba a fita ba. Yara suka fito zanga-zanga, malamai suka yi tsaye saboda kada ƙasa ta watse. Abin da ya sa malamai suka hana zanga-zanga ba wai domin yaran nan matasa ba su da gaskiya ba, ba wai domin abin da suke faɗa ba haka ba ne, a'a, gudun a wuce makiɗi da rawa. Ana ganewa? Zanga-zanga ta wuce tunani, a ƙona ƙasar. To dama in za a hana, ƙa'ida ce ta addini. Idan za ka je hana ɓarna, amma za a faɗa ɓarnar da tafi wadda ake yi, gara ka bari a ci gaba da wannan ƙaramar. An fahimci wannan? To malamai sai suka yi ta fitowa suna cewa a bari, sai aka bari. Me ya kamata daga wajen gwamnati? A ga gwamnati ta dawo cikin hankalinta, an sayo abinci wadatacce, ba wai 25 kg ba. Na ga ana raba abinci shinkafa 25 kg. Ni a gida irin nawa da ba a misali da shi, an dafa ta ta daɗe da huwa uku. Kai, mudu nawa ne ma? Karin ce da huwa uku. Ko wancan babban ma da huwa nawa yake mun? Na gasken ma cikakken, bare wannan ɗan mijiji. Ana ganewa? Talakan Najeriya ba buƙatar sa 25 kg ba na shinkafa. Abin da yake buƙata a sauƙaƙa rayuwa, ya iya rayuwa. Ba shine buƙatar talaka ba? Wannan zanga-zanga da matasa suka fito, in dai gwamnati na da hankali, zanga-zangar ta ba da saƙo cewa yaran nan na iya ƙona Najeriya cikin kwana ɗaya tak, ko ma wuni ɗaya tak, su ƙona Najeriya gaba ɗaya. Waɗannan matasa za su iya. Ai kaga abin da ya faru. Ranar da muka dawo ana wannan zanga-zanga na farko ran Alhamis, mun sauka nan wuraren ƙarfe 8 zuwa 9 na dare. Daga airport zuwa shigowa nan, na wuce wuri ya fi 10 an sa wa taya wuta. Soja fa ga su, idan sun hana yaran nan sai su gudu can su ƙara ɗauko ta taya su sa mata wuta. Suna ɗauki ba daɗi cikin dare. Duk wanda aka yi a wuni bai ishe su ba. Duk mai wanda yake gwada maka, idan gwamnati ba ta yi taka tsantsan ba, abin zai wuce yadda ake tsammani. To ana zaton wuta a me? A maƙera. Yau sai ga shi yau fetur ya koma 1,000 wani wuri, wani wuri 1,200. Ita ma kanta gwamnatin 800 da kusan 90, kai dai 900. 900 kawai. Ana ganewa? Wannan ƙarin kuɗin man fetur da aka yi a Najeriya, ina mai tabbatar muku hauka ne. Ko ba ku gane ba? Ai ka san hauka, ai kalmar da za mu gaya musu ba mai daɗi ba ce. Wanda ya ba da shawara a ƙara kuɗin mai a wannan lokacin ba ya da hankali, kuma baya son gwamnatin, ita kanta gwamnatin baya son ta. Kuma wallahi alama ce da ke nuna in ma kun kai ƙarshe da wuya ku iya cin zaɓe. Don na tabbatar wannan gwamnatin da ta ɗauki man fetur daga 180 ta mai da shi kusan 1,000, ba ni tsammanin za a samu mai lafiyayyen hankali da zai ƙara ba su ƙuri'a. Ban tsammanin a samu haka. Ba na zaton a samu wanda yake da lafiyayyen hankali da zai zaɓi waɗannan. Domin abin da ke gwada wannan gwamnati ce ta waɗanda ba su da tunani, ba su da hangen nesa, ba su san abin ma da suke yi ba. Maimakon a dakatar da siyar da jirgin shugaban ƙasa, a dakatar da sayo jirgi, a dakatar da wancan titi, a dakatar da hanyoyi da kuke almubazzaranci da kuɗi, a fuskanci matsalar talaka da matsalar ƙasa, a'a, ƙoƙari kuke ku sake cusa talaka cikin masifa. Ba shi ne ba? Yanzu a yau duk wanda ya hau motar haya a yau zai baka labari.
Yanzu akan danja nake a mota, haka nake yawo. Na zo ne kawai, in an koma gida to, in kuma ta tsaya a hanya a sanya za a yi. Saboda ba man, ko ina ka je iya gani idan ka layi ne. Bayan babu ba sauƙi man, sannan kuma bayan haka layi ake yi. Layi ake. Ba mutum ya zo na gaya maka wai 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 abu na wai gara Buhari. Ba wani gara. Ana ganewa ai? Ba wani gara. Wannan bushi-bushin sharrin sani shi ma, da rashin sanin ciwon kai, da rashin yin abin da ya kamata. Son zuciya ne. Kuma ina kyauta zaton ba fata nake ba, amma idan matasa gobe suka fito zanga-zanga, ba zan ce ƙala ba, zan shiga gida ne in zama na. Abin da kaɗai ba zan ba, ba zan ce su fito ba, saboda kar mu ƙara tunzurawa ko ba zan ce ba, amma ban cewa su bari. Ato, don me za a ce su bari? Tunda waɗancan ba su ganin ƙasar ya dace a ceto ta, to shikenan matasa abin da suka ga ya dace su yi, ko ba haka ba, ya rage nasu, su yi abin da za su yi. Amma dai wannan yanayin ba zai wuce haka nan ba. Ina gaya maka wannan. Wai a wannan yanayin har a samu wani mutum ya ba da shawara a ƙara kuɗin mai. Akwai hankali a cikin wannan? Akwai tunani? Akwai hangen nesa? Ba ku da wata hanya da za ku tatsi kuɗi? Kai malam, mun faɗa hannun 'yan sari. Eh? Mun faɗa hannun 'yan sari. An daɗe ana gwamnatoci a Najeriya, amma gwamnatin da za ka ce waɗanda ba su da hankali ke jagoranta ta, to dai wannan ci. Waɗanda ƙasar ma tana nema ta durƙushe, wai cewa suke mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Tambaya, shugaban ƙasa, haƙuri ake ci gidanka? Gwamnoni, haƙuri ake ci gidajenku? Sanatoci, haƙuri ake ci gidajenku? A ce wata guda a ɗauki sama da naira miliyan 30 a ba sanata. Sai ka tambaya, aikin uwar waye mana? Misali, ba abin da ya mana, bai da wani amfani. An cuce mu bai hana ba, to me amfaninsa? So kuna bai yi wa yara baina wanda ya digiri da wanda ya masters da wanda ya karatu mai zurfi, ku zo kuna musu kallon jahilai. Bai yiwuwa, ba a haka nan. Kuma ba duk wanda ya fito zanga-zangan nan ba ne ya fito don wai shi yana cikin wahala, wani so yake ya kwaci mutane. Lokacin da na ga sanarwar nan ta fito, wallahi na ɗauka labarin Facebook ne, an ƙara kuɗin mai. Ashe dai rashin hankalin da gaske ne an yi shi. Ashe da gaske an yi wannan rashin hankali, ƙarin kuɗin mai a Najeriya. Duk wanda ya ce a yi haƙuri, to ka kalle shi ka gani shi ma. Yaya? Ka kalle da kyau, za ka ga baya cikin yunwa, baya cikin wata barazana. Haƙurin nan da ake ba mutane, mun gaji da ba su. Mun gaji saboda mun ga ba don Allah kuke ba. Inda a ce irin zamanin Umar ɗan Khattabi ne, aka yi yunwa, shi ma kanshi bai ci ba, jikinsa ya nuna irin yunwar da kuke ciki, shi ma yana ciki, da an ce ku yi haƙuri sai ku yi. Ko ba haka ba? Amma bai yiwuwa shugaban ƙasa yana almubazzaranci da kuɗi, ‘ya'yansa suna almubazzaranci da kuɗi, gwamnoni suna almubazzaranci da kuɗi. Kwanan nan aka nuno wani gwamna fa ana wa matarsa liƙin bandir-bandir na dala. Kai, wa'annan mutane ko dai taɓaɓɓu ne, ko dai ƙwaya suke sha. Ina ganin ba haka nan suke ba. Liƙi da dala, liƙi. Jama'a kuna ganewa? Ko naira aka yi ma liƙi da ita, izgili ne ga Ubangiji. Bare dala. Ina kallon wani abin na wai gwamna ne ya fito yana gaya wa mutane zai yi gyara, ba sabon borehole ba, zai gyara tsoffin borehole, tsoffi guda 25. Zai gyara tsoffin borehole guda 25 akan naira biliyan 1 da miliyan 200. Bi ma'ana, wannan fa ba abin dariya ba ne jama'a. Duk borehole ɗaya naira miliyan 48. Miliyan 48. To, a dai lissafa, a raba mana kuɗin mu gani, ka ce 1.2 billion, kai dividing ɗin shi by 25, ka ga mai zai baka.
Mu ɗauka ma borehole ɗaya naira miliyan 48. Shin wannan borehole zinari zai riƙa tuttuɗowa ko ruwa? Ko ba haka ba? Wa'annan mutane anya suna cikin hankalinsu? Wai kuma a ce ma wai wannan yana da kariya, ba za a iya bincikensa ba sai ran da ya sauka. Ba haka suke wa kansu ba? Kafin ya sauka ya tsallaka sanata ko ya tsallaka kaza, haka suke yi. Wato in ana maganar son zuciya baka gane karatun ba, ka zo Najeriya. Ana ganewa? In ana batun son zuciya baka gane karatun ba, don Allah ka zo Najeriya. Akwai wata baiwa Allah da ta yi borehole ta hannuna a can wajenmu ta yi shi, mu muna yin borehole na hannu ba na injin ba mai tsada. Gaba ɗaya borehole na jin ko 250,000 zuwa 300 aka yi shi. 250,000 na hannu na abin nan ne. Tun da aka yanzu yankin unguwar gaba ɗaya da wannan borehole aka dogara. Ana kawo wuta kowa zai rugo ya kawo bokitinsa a tattara ana zuwa gida. Kuma yana nan ana amfana. Duk gaba ɗaya da robobinsa da komatsansa ban tsammanin ya canya miliyan 1. Yanzu haka akwai wuraren da naira miliyan 1 za ta yi musu borehole lafiya lau, inda ba su da duwatsu, in dai marmara ce wurin za a yi na hannu kuma a ci gaba da amfana. Amma shi wannan gyara ne ma zai yi, kaga da zai yi sabo sai Allah. Ko ba haka ba? Haka suke in za ka bincika kakaf sai dai wani ya fi wani sharri. Ana samun masu tausayi cikinsu. Malam, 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 Allah ya ƙwace mu. Bahaushe yake cewa ƙaddami ne na Abdullahi dan Abbas ya ce idza nazala al-qadaru amiyal basar. Idan ƙaddara za ta faɗa wa bawa sai idan sai kulle. Ina ganin dai ba bayanin da ba mu gaya wa mutane ba. Ko ba haka ba? Ba abin da ba mu gaya wa mutane ba. Wannan mutum in ya damƙi ƙasar nan jikin ku sai ya gaya muku. Shekara 8 ake hari fa. Yanzu ina gaya wa mutane 8 za a yi. Yanzu magana ce ake shekara 2 ta cika? Akwai wanda bai laushi ba? Eh? Wallahi duk mutumin da yake canja riga yanzu canja riga yana nema gagare shi. Sai ɗaya ɗaya abinci ba kowa yake ci sau uku ba. Duk bayanin da ya kamata mu yi wa mutane ai mun yi masu. Mu fahimtar mu ce ba wahayi ake mana ba, amma gwargwadon tarihin mutum in ka kalla da yanayinsa da inda ya sa gaba ya kamata ka yi kanka kyamun laili. Idan cuta biyu ta haɗu, shi ma wancan fa da ake faɗa lokacin ba wani na ƙwarai ba ne. Kun gane? Amma in cuta biyu ta haɗu, ka samu mai sauƙi ka yi mai ka faɗa mata shine ilimi. Ka ce to gara gara shine a kafu dararain. Amma in dai waɗannan mutanen na 'yan demokaradiyya waɗannan dai na yanzu, duk wanda ka damƙo to ka damƙo azaba. Sai dai wata tabbas ta fi wata. Allah ka tsare mu. Wa an Wahabin ko Ibnu Mumbahin kale yake cewa haka ne ko? Eh, Munabbahin haka ne. Sai ko riƙa duba mai idan ba gani yake ba saboda tsuha. Mu ma dai tsuhan ya taho. Yace a'wanul akhlaqi ala dini, abin da yafi taimakawa bawa ya tsayu akan addini. Ku lura, abin da yafi taimakon bawa ya jajirce ya tsaya kan addini, az-zahadatu fid dunya. Gudun me? Gudun duniya. Nan gudun duniya ba a ce kar ka sa riga mai kyau ba, a'a, gudun haramun. Gujewa me? Haramun shine asalin gudun duniya. Ko da halal din ka daina wadaƙa. Son wadaƙa alama ce ta bawa zai halaka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce iyyakum wa tana'u. Annabi ce ka shedunku da wadaƙa da facaka. Yace fa inna ibadallahi laysu bil mutanaimin. Bayan Allah na ƙwarai ba 'yan wadaƙa ba ne, ba 'yan facaka ba ne. Ɗazu ina wuce wani, na yi karatun mata ɗazu, na wuce wani hotel, ko gwamna ne ko wane ne, waɗanda ke tsare shi banda ɗibga-ɗibgan motocin nan masu cin lita 150 na mai, ɗibga-ɗibga.
Iya ganin idan ka ga su nan zube, kowace ba a kashe ba, tana ta tururi mai gaban za. A fetur kake shan wuyan fetur. Ɗirka ɗirkan ƙattun nan masu babbaƙun kaya ga sunan iya ganin idanka. Kaga duk da kuɗinmu za a biya musu hotel, da shi za a yi musu yadda suka ga dama. A lokacin da wani yana asibiti ana tara kwano ana neman 50,000 a mai magani. Kuna gane matsalar? Irin wannan zaluncin na shugabanni shi ke kawo Boko Haram, shi ke kawo bandit, shi ke kawo duk abin da baka tsammani. Da ka taso ƙasa ba a zalunci, ana adalci, wa zai zo ya ce a kau da gwamnati a saurare shi? A kau da gwamnati a yi mai? Komi na tafiya daidai. Ka duba yadda duk da yaƙi, ka duba nan Libya. Ce kun ga wannan madara a yanzu a bola zan zubar. An rubuta mata expiring da kuma ta tsaya za a zubar. Ka kawo ta nan ka gani in za a zubar. Masu neman ta suna da expiring, mutane ne suka expiring. Saboda sun riga sun shiga uku. Bahaushe ya ce jiki magayi. To kaji duk da kaddara ce. Kaddara ce Allah ya sa sai ta faɗa mana. Da ba ai haka ba. Ko? Kuma ka duba ka gani waɗanda suka yi ta ‘yan bani na iya sai an kawo wannan shugaban ƙasa, ba wanda bai wulaƙanta ba cikinsu. Ka je ka duba su. Ko mukamin za a baka sai a ce ku ne Minister of State, wai a jihar ku ku ne Minister of State aka ba ku. Ɗan aiken minista kenan. Ko ba gani ba? Ɗan aiken minista shine naku. Asalin jauharul amr. Al'amarin yanzu ga ministan gaske, ga Minister of State yaya. Waye za a aika? Wuri kaza za a yi buki, je ka wakilce ni. In ka je ka yi musu bayani, ga takarda karanta musu. Ina musu fata alheri, shi yana ne yana ɗauke kuɗin. Shi kuma wancan ya aike shi. Mai girma minista ya aiko ni, ya ce yana gaishe ku. Waɗanda suka bi shi ma haka suka ƙare. Nan gaba in ta kama kowa za mu faɗi sunan shi. Wanda dai fi kowa fito a fili ba kamar misali shi ba ya ga tsuntsu ba ya ga tarko. Ko ina yake ma yanzu? Eh? Ka duba mutum mai amfani ga ƙasa irin Nasiru El-Rufai. Ko ba ka son shi sai ka masa adalci. Mutum ne mai amfani jajirtacce, amma saboda amfaninsa ga al'ummarsa aka hammashe shi, aka aje shi gefe guda, ba a yi da shi.
Malam, duk saboda yana da amfani ne aka ga zai kawo ci gaba.
Eh. To ai inda shi kuma ya samu matsala, ya kamata a ce ni da kai ya fi mu sanin wannan mutum. Ko ba gaba? Yawa shi ma son ya ƙi mara masa baya mana. Haka suka yi mutanenmu, haka suka yi san rai, san rai. Yanzu dai halin da ake ciki ni ban ma san ina yi ba. Malam Nasiru El-Rufai jagaba jagaba ya yi gaba ya bar su Malam El-Rufai a ina? A baya. Gobe ma ku ƙara yi, bari mu je na gaba mu gani jagaban za ka yi koko za ka yi tunani. Yanzu dai ya yi gaba ya baka. Ire-irensa suna da yawa. Wai me yake damun mutanen yankin nan namu? To mu je. Idan bawa yana son ya tsayu kan addini, ya fara gudun duniya, duk abin da ba nashi bai kiyaye shi. Wa aushaquha, haka ne ko? Ridan ittiba'ul hawa. Abin da ya fi kusa ya kaskanta bawa, ya ɗora shi a kaskanci, shine bin son zuciya. Eh, bin son zuciya. Wa min ittiba'il hawa ar-ragabatu fid dunya. Yana daga cikin bin son zuciya kwaɗayin duniya. Kayi gwamna, kayi sanata, kayi minista, yaya? Ni ina ga yaushe ne wani ɗan kusan shekara 80 a ƙasar nan aka ba shi wani mukami ya karɓa, bayan ya yi gwamna, ya yi shugaban kaza, shugaban kaza, aka sake ɗaukar a jihar ka duk ba wanda zai iya wannan abu.
Yaushe za ku bar wa matasa? Eh? Yaushe za ku bar wa matasa su ɗan taka rawa? Ƙasashe na zaɓen ɗan shekara 40, ku kun zaɓo ɗan shekara 80. 30 da wani abu, wanda ke da jini a jika. Yaushe kuka ga na nuna bidiyo na tuttuƙeƙen wannan abin da shugaban Koriyan nan? Ruwa aka ji ana shiga da shi gona. Kai yanzu wannan wace gona zai iya zuwa? Zai yiwu? Ko duba aiki yana iya zuwa?
Akramakallah, wannan suna so ne 'ya'yansu su dawo su ma su kasance sun
To ai sai kai sarauta, ita ake gado. Amma ba mulkin siyasa ba. Ba mulkin siyasa ba. Wallahi wannan masifa ce. Muna zagayawa wurare a ƙasar Ghana, ina gani abinda nake gani ina mamaki yadda aka yi mutane suka ci gaba da yadda mu muka kasa ma kai sanin kanmu ma ya gagare mu. Ko da kuɗi za ka tara, ka tara ɗan abin da zai maka amfani. Ba kai ta tara gidaje ba na rashin hankali, kamfanoni kana kaiwa turawa. Wannan fa shine ciwon da ya dame mu. Yanzu idan ka ɗauke biliyan 1 kaɗai, ya za ka yi da ita? Biliyan 1 kaɗai. Ko da kullum za ka kashe naira 50,000, za ka iya kashe biliyan 1 ne a wannan 'yan kwanakin naka? Shekara 100. Wannan masifa ce. Ciwo ne ya kama mutane manyan ƙasar nan. Ciwo ne wannan. Ai ta fama. Mutane ana ba su, yaushe ne na ga wani bidiyo wani yana raba mutane kuɗi, yana zaune ana, in ka ga yadda ake layi. Mata. Malam, ana fama da bala'in talauci. Wallahi jama'a, ka je ƙauye ka ba mutum 1,000, yadda ka san ka mai rahama. 1,000. Wannan masifa ce. Wallahi jama'a, bin son zuciya shine abin da yake wato kwaɗayi. Yana daga cikin bin son zuciya a samu kwaɗayin duniya, kwaɗayi na duniya. To kaji, wa minar ragabati fi duniya hubbul mali, yana daga cikin kwaɗayin duniya son kuɗi. Son me? Son kuɗi. Babu wanda baya son kuɗi. Domin Allah ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantara. Ko almalu wal banun zinatul hayatid dunya da sauransu. Kowa yana son kuɗi. Amma wane irin son kuɗi ake nufi? Eh? Son kuɗi mara kan gado, wanda a kansu kana iya kisan kai, a kansu kana iya rasa imani, kana iya rasa mutunci, kana iya sarayar da rayuwa. Hubbul mali wa sharafi, son kuɗi da kuma son girma. Son kuɗi da me? Son girma. Ka duba ko ɓangaren malamai, magana ce ta ya za a yi kowa a san shi, shi ma a san shi. Duk ba haka ake ba? Magana ce ta neman girma ake, na neman ɗaukaka. Ba menene al'umma za su gane kansu ya waye. Wa min hubbil mali wa sharafi. To kuma yana daga cikin son kuɗi, son dukiya da son ɗaukaka, son mulki kenan, istihlal maharim. Halatta me? Haram. Halatta haram. Yaya? Yau tambaya shine wa ke cin halal? Kada san baka shiga aikin gwamnati, musamman na talaka, na ƙaramin mukami, ka ci halal ta ina? Nawa za a baka da zai ishe ka? Ka ɗauki soja da ɗan sanda. Nawa ne albashin ɗan sanda kurtu? Kurtu. Eh? Mu ɗauka 100,000. An ba kurtu 100,000. Inda yake aiki ƙofar gidansa ne? Cire man kuɗin mota a wata guda. Eh?
Kuɗin mota nawa zai kashe a wata ya je ya dawo? Kuna gane matsalar? Ko ka ga laifin ɗan sanda fa akan cin hanci, sai dai kai masa rashin adalci. Ba a biya shi kuɗin da zai iya ci da kansa ba, ya kai ɗansa makaranta, ya yi wa kansa magani. Ɗan sanda wai kuma kana so ya ba da ransa. Ba haka ba ne? Soja kana so ya ba da ransa wurin kare ƙasa, ka hana masa albashi. Yanzu don Allah, da soja da sanata wa ya fi amfani? Ya za ka ɗau kuɗi ka ba sanata ka ba soja? Aiki me yake wa wani? Ana ganewa? Soja da sanata wa ya fi amfani mu gare mu? Mu soja ya fi mana amfani, shi muna ganin amfanin shi a fili. Mu sanata ba amfanin da yake mana, ko da shi ko ba shi ba abin da zai tsaya. In shawara ake nema, mu ma ya magana da mu, duk muna da bakin ba da shawara. Ka gane san rai da muke ciki. A ɗebi kuɗi a ba sanata, a ɗeba a ba reps, a ɗeba a ba gwamna, sai khizanatu daula, treasury na ƙasa, sai kuɗi ya ƙare, sai a dana cewa talaka ka yi haƙuri, za a je a dawo. Wannan abin da muke faɗa maku, wasa ta'atika al-ayyamu annaba yaqi. Idan da damar ku ba da labari wata ran kunci an faɗa muku kun ƙi ji. Halatta haramun, ma'aikatan gwamnati cin haram, alƙalai cin haram, jami'an tsaro cin haram, masu aikin hannu cin haramun, masu wancan cin haramun, wancan ma. To kuma yana daga cikin kwaɗayin duniya bayan an halatta haram shine wa min istihlalil almaharim ko? Shi wannan halatta haram din yughdibullah, yana fusata Allah. Wa ghadabullahi, fushin Allah shine adda allazi la dawa lahu, wani ciwo ne da baya da magani illa ridwanallah, sai dai ka nemi yadda Allah. In dai ka fusata Allah, kamar yadda mu ma da namu mun taimaka wurin fusata Allah, ai ko ya jarabce mu. Eh, ya jarabce mu. Sai dai a nuno maka mutum a bakin ƙofar jirgi yana maka haka. Ato ka bayyana cewa za a ni kashe kuɗinku kowa gaba. Mutum ya ɗebi al'umma da yawa a je a yi wadaƙa, a yi facaka, sai a dawo ce ina aka tsaya yanzu, da me da me ya taru? Ce to kaza da kaza sun shigo, to in a haɗa man kansu, sai ka ji me shiru. Shi yasa wani ya ce ya jami'an mani'an ko ya kai mai tara kuɗi, ya kai wanda ya tarkata, ka tara ka tara, shin ka tara kwanakin da za ka kashe kuɗin? Eh, ka tanadi kwanaki da za ka kashe kuɗin? Babu. Asara kenan ake. Wa ridwanullahi, yarda Allah kuwa dawa'un la yadurru ma huda, wato magani ne da cuta ba ta aiki tare da shi. Wa man yuridu an yurdi rabbahu yuskhitu nafsahu. Duk wanda yake so ya yarda da ko na tsallake, duk wanda yake so ya yarda da ubangijinsa, ya neman yarda Allah, sai ya bata wa kansa rai, sai ka bata wa zuciyarka. Ka duba lokacin Abubakar, duk abubuwan na musulmi na hannunsa, zuciyarsa ta raya masa ya kamata ya ci soyayyen nama, zuciya ta matsa mai, ya sa aka kamo tunkiya, aka yanka, aka kyafe ta, aka gasa, mai yana ɗiga, aka kawo ta a tire da wuƙa. Ya ce zuciya, e fito ki ci in kin isa. Ba dai tana hankaɗa shi ba, idan yau ta hankaɗa ka kaci, gobe za ta hankaɗa ka kaci wanda ya fi wannan. Ya ce zuciya in kin isa fito ki ci. Haka ya magana da zuciyarsa sau uku, zuciyar bata fito ba. Ya ce a zo a ɗauke zuciya, ba a baki abin da kike so. Shikenan. Kaga waɗanda zukatansu suke mai hannunsu.
In dai ba ki iya fitowa ki ci, to ni ke da ke, ba ke ke da ni ba. A zo a ɗauki. Amma yanzu fa yaransu ma kawai abinda suke so shi suke yi, ko ba haka ba? Bare kuma matansu, wanda wasu ma matan suke bauta. Mutum yana gwamna, duk mai neman kwangila sai je wurin matarsa. Ga rashin kishi, ga rashin mutunci, ko ba haka ba? To don haka ya ce in kana kullama faqula alal insani shay'un min dinihi, haka ne? Wa man la yuskitu nafsahu, wanda bai fusata, bai bata wa kansa rai ba, la yurdi rabbahu, bai taba yarda da ubangijinsa. In kana kullama thaqula alal insani shay'un min dini, duk lokacin da in ya kasance duk lokacin da abu yawa bawa nauyi a addini, tarakahu, sai ya fasa ya daina yi. To wannan aushaka Allah ya baka ma shay, za a wayi gari bai da komai a lahira. Addini duk abin da kaga bai ma ba sai ka bari. Shi kai ni yanzu karatun da ake ma bai mun ba. Da dai ana karatun da nake so, mutum ce na fi son tarihi. Ana tarihi ka gaya mun. Amma yanzu ni kullum a ce son zuciyan nan ba sai na je ba. Ba haka ake ba? Abu in bai mai ba sai bashi. To wanda ya sake wa zuciyarsa irin wannan akala, gab yake a waye gari bai da komai a wurin Allah, ya rasa komai. To kaji, illa dai abin da za mu gaya wa 'yan uwa, duk jarabawar da muka shiga akan waɗannan azzalumai mu yi haƙuri. Eh, kamar yadda na faɗa na maimaita, iya sani na duk duniya ban san azzalumai ba, shugabanni azzalumai, mamugunta, maha'inta irin shugabannin Najeriya. Ni dai ban san wasu ba, ban sani ba. To kaji, kowa ma'aikaci so ke ka bashi kuɗi. Dan irin wani menene CEDEAO guje jago? CEDEAO, me yake dan katin nan da ake yawo Afirka, wani ECOWAS, da shi na ɗauka ne tafiya. Abin da ya fara bani sha'awa a ƙasar Ghana, duk inda ka ga immigration yana zaune, sojoji ga su nan amma su tsaro suke yi da 'yan sanda. Immigration na ƙasar Ghana, duk wani ramin da ya kamata immigration ya zauna akwai mutum zaune a wurin, babu empty wuri. Na Najeriya kuma ga ramukan nan ba mutane, don haka dole ku yi layi kan wanda yake nan. Ba su ko kuma ni ba. Ai ka san suna zama daidai wani office office ko inda suke tantance mutane immigration kafin ka wuce. Su nasu ko ina kowane teburi akwai mutum zaune. Mu kuma nan kowane teburi sai ɗaya ɗaya ba mutum. Ai abu ne da idon mu ya gani, tunda ba yau ake yi ba. Idan kuka zo kun sauko a jirgi da yawa, sai a ce kai je ka can, kai je ka can, ko ina ga wanda zai sabi nan da nan an sallame ku kun tafi. Dan abin da za a duba, tunda ba kuɗi ake so a wurinka ba, aka duba aka wuce. Da muka zo dawowa aka sake duba, aka dan dudduba ya takarda aka wuce. Sai da na sauka a nan filin jirgi, wai sai wani ya ce mun, ni shi dai kaɗai na gani ɗan zaune kwal, sai yake ce mun, malam kai ne Zainab wane ne? Na ce ni ne Zainab. Ato yani ni ba sai tambaye shi ba, wallahi haka yake tambaya na, wai ni ne Zainab? Na ce a'a, ni Ibrahim nake. Sai na ƙyale shi. Yanzu haza yani yadullu ala adam kafa'a, wannan bai dace ya tsaya mu tambaya. Ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya ɓata min lokaci. Duk abokan tafiya sun tafi suna jira na. Kawai wai wata ƙasa ba a yi maka haka ba sai a ƙasar ka. Wai daidai suna na hoton mace ya fito. Hada ce mun ɗan leƙo nan ka gani, wannan matar ka ce? Ni ce a ban taɓa ganin ta ba sai yau da ka nuna mu. Abin mamaki, wace irin ƙasa ce wannan? Abu fa kamar wasa fa, sai gashi muna nema mu ɗauki awa guda ana ta jidali. Ana gaya mun wai wannan abin da aka yi mun fake ne. To in fake aka yi mun, ni na yi? Ni dai a ofishinku ne, sai ka ta sake ta mu je ofishinku inda aka mun.
Sai ka hukunta wanda ya yi. Ko ba haka ba? To amma da yake magana ce ta Najeriya, cikin wanda muka tafi ɗaya ya zo a fusace, na ce a'a, ka a fusata, bi shi hankali. Haka aka yi ta tirka-tirka, sai da wani ya zo wanda ya ko ɗan fi su ƙwarewa, shine yake cewa wajen uploading ne, bayan an sa ni kaza za a ɗora hoto na, sai aka ɗora hoton wata. Yanzu wannan kuskure na ne ni ko kuskuren ku ne? Wace irin ƙasa ce wannan? Yanzu mutanen da ke bayana ba a sallame ne ba, ga wasu tsaye-tsaye. Kun lura da wannan matsala? Kuma sannan yawan ma'aikatan babu. Abin da ya bani mamaki, na duba na ga wata ƙasa na ƙetaro, lahiya lahiya, hankali kwance, ba wanda ya dame ka. Amma nan wurin a'a, ba haka ba ne. Me kake so? Kuɗi? Me kake so? An yi laifi? Ashe ka iya bincike? Ka zo ka nuna mutum hoton mace, wai kai ne wannan? Ni ne? Ya ko ba haka ba? Kaka ce kai ne. Wallahi abubuwan baƙin ciki a ƙasar nan ba su misaltuwa, ba za su ƙirgu ba. Baƙin ciki kawai ya kashe ka. Ƙasar kana durƙushewa kana kallo, la tamliku min amrika shay. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka yan uwa, sai mun kiyaye. Wanda yake da irin wancan son rai, kamar da aka faɗa, mai watsi da al'amuran addini, yughlaqu alal abdi abwab at-tawfiq. Na takwas kenan ko? Son zuciya yana rufe wa bawa ƙofar duk wani daci, duk wani daci. To kaji, bawa ba zai samu dace ba. Ko lokacin ne na ga malam kayi tsaye. To yanzu dai bari mu karkare gaba ɗaya sai mu sallame ka. Eh, na riga na yi bayani duk abin da muka gani a Najeriya mai haƙuri. Fudail ibn Iyad yake cewa man istahwaza alaihi hawa, duk wanda son zuciya ya dabaibaye shi, wata ba shahawat, ya bi son zuciya, in qata anhu mawarid tawfiq, duk wani abin da zai zama dace ya iya yin daidai sai ya yanke masa, duk abin da ya kama ba zai daidai ba. Ni a fahimta ta, wannan yana daga cikin dalilin da yasa shugabannin Najeriya suke cikin daburcewa, saboda bala'in son zuciya ya kai su gama idan su ma ba sa ganin daidai. Sai mutum ya sauka ya koma gida sai ya riƙa hango yadda ya kamata a yi. Eh, sai ya sauka ya koma gida sai ya hango abin da ya kamata a yi, domin lokacin ya hana mutanen kirki su zo kusa da shi. Ana ganewa? Ya hana mutanen kirki su zo kusa da shi. Gwargwadon irin mutanen da ka kewaye kanka da shi, gwargwadon yadda za a faɗa maka gaskiya. In ka kewaye kanka da mutanen kirki, za a faɗa ma gaskiya. Idan ka kewaye kanka da mutanen banza, za su halakar da kai. Fasahibul hawa, ɗan son zuciya, ya takhabbatu fi dariqihi, zaka ga yana faɗi tashi a hanyarsa, yana kifewa, wala yuwaffaqu ila tariqil mustaqim, ba a datar da shi zuwa ga hanya madaidaiciya, li'annahu a'rada an masdaril hidayati wa tawfiq, ya riga ya kauda kai daga tushen shiriya da dacewa. Wasara muttabi'an li hawahu la lil kitabi was sunna, yanzu ya koma yana bin son ransa, baya bin alqur'ani, bai bin sunna. Fa kaifa yuwaffaqu lit tariqi sahihi? To ta ya za a iya datar da shi kuma? Ta ya za a datar da shi zuwa ga hanya madaidaiciya bayan ya riga ya koma bin me? Son zuciyarsa. Qala subhana, Allah ta'ala ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Allah ya ce baka ga wanda ya mai da son zuciyarsa ba abin bautarsa. Zuciyar kawai ake wa da'a, abin da ta tsara shi za a yi. Wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah ya batar da shi akan ilimi, yana ji yana gani ya bace, yana ji yana gani amma ya bace. Ana ganewa? Yanzu ka ce manyan ƙasar nan ba sa zuwa ƙasashe suna gani? Eh? Ba sa zuwa ƙasashe suna gani? Ka ga mutane Allah bai ba su 1% ma na abin da ya ba mu ba, amma suna zaune lafiya. To amma dubai da muke, wannan abun bakin ciki ne wallahi, abun bakin ciki ne. Shi yasa a yayin da kuka samu shugabanni suna muku abin da ya kamata, ku tsaya ku yi ta wa Allah godiya.
Wanda Allah wato son zuciyarsa ya koma abin bautarsa, Allah ya batar da shi, yana ji yana gani bisa ilimi, akan ilimi. Wa khatama ala sam'ihi, Allah ya rufe jinsa, wa qalbihi, da zuciyarsa, waja'ala ala basarihi gishawa, Allah ya sanya yana a bisa ganinsa. Faman yahdihi min ba'dillah, irin wannan wa zai iya shirye da shi in ba Allah ba? Sai in ya koma ma Allah. Eh, afala tadhakkaru. Ina ga ai mun zo ma gaba ko? To abin da muke so mu rufe wa ƴan uwa da shi. Na farko dai akwai ɗan uwa Malam Muhammad Awwal ko As-Salafi, wanda musamman ya kawo mana ziyara ga yanan daga jihar Kano. Ɗaya ne daga cikin almajiri, ɗalibi ne na abokin da'awa, abokin gwagwarmaya, Sheikh Abu Haitham, wanda na san da yawa kun san shi kuma kuna bibiyan karatukansa, musamman da baiwa da Allah ya masa wajen tafsirin Alkur'ani. To wannan ɗayan daga cikin almajiransa wanda ya karrama mu, ya zo wannan majalisi domin ya kawo ziyara, wanda ya zo wannan gari. To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Abu na biyu da nake so ya rufe mana da shi a gurguje, 'yan uwa, mun san inda aka fito kuma mun ga inda ake, sannan mu kalli inda aka sa gaba. Babu ko shakka ba a iya raba ƙasa da siyasa, kamar yadda ba a iya raba siyasa da ƙasa. Shugabanci da ƙasa haka suke, abu biyu ne a haɗe, ba sa rabuwa. Duk wanda ya ce maka zai raba siyasa da ƙasa ko zai raba siyasa da addini, ko dai bai san addini ba ko kuma bai san me ake cewa siyasa ba. Allah ya ɗora al'umma akan jagoranci, shi yasa muke damuwa da halin da muke shiga a ciki. Rashin kyakkyawar siyasa, rashin kyakkyawan jagoranci ya sa tsarinmu na ilimi ya lalace. Har yanzu na ba mu misali da ƙasar Ghana. Boko, mu ɗauki boko tuna ba damu da addini ba, karatunsu na boko yana nan da ingancinsa, kwalitinsa yana nan. Ana ganewa? Ba a sirka shi ba, yana nan, ilimi ne mai kwaliti bokonsu da gaske ne. Abubuwa da yawa suna nan yadda aka basu, amma mu namu ilimi ya lalace, harkar lafiya ta lalace, harkar tsaro, wayyo Allah, ba a magana kai, babu abin da bai lalace ba a ƙasar nan. To har yanzu kada mu gaji, mu koma ga Allah. Ana ganewa? Wajen yin addu'o'i ba dare ba rana. Wannan yanayi Allah ka kawo mana mafita, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka ƙwace mu hannun waɗannan mutane, waɗannan 'yan sari da Allah ya jarabce mu da su, ba mai iya ƙwatan mu a hannunsu sai dai Allah. To mu dage da yin addu'a. Yadda dai musulmin Najeriya ke karatun Ƙur'ani, suna sallah, suna azumi, to in Allah da in aka dage da addu'a, Allah ba zai bar abin ya tafi a haka ba. Muna ganewa? Mu dage da addu'a. Abu na gaba, Bahaushe yana cewa ba a fafe gora ranar mai ranar tafiya. Tun yanzu ya kamata ku fara shiri, musamman matasa. Ko? Kun ga dai ga wata ƙasa can Senegal, matasa ba zanga-zanga suka yi ba, sun shiga ne cikin siyasa, yanzu sun karɓi gwamnati. Haka ne ko ba haka ba? Ku meye tsarinku? Shi yasa da aka zo da jam'iyyar matasa na ce ina ciki. Kuna ganewa? Me yasa? Saboda duk abin da za a fara kulla kulla ina kallo. Ko ba haka ba? Abin da za a kwance a kwance kana. Ba zama za ku yi a nan masallaci ba, zuwa za ku yi ku shiga a yi da ku. Idan kuka zauna nan masallaci, to ina mai tabbatar muku duk abin da aka dama haka za ku sha. Ko ba haka ba? Yadda aka dama haka za ku sha. Don haka ku tashi tsaye, ku shiga abin duk da kuka ga ana yi, wanda za ku kawo al'umma ku sauƙi, wanda za ku kawo al'umma ku sauyi.
Wanda za ku iya kawo gyara ɗan wanda za ku iya. Idan kuka zauna a masallaci kaɗai, to abubuwa da yawa za a iya rasa su. A waye gari zaman karatu a masallacin ma ya gagara, kamar yadda ya gagara wasu sassa, ko ba haka ba? To da haka ku tashi tsaye. Mu duk abin da ake yi muna shiga mu gani me ake yi, saboda mu san shawarin da za mu ba da, mu san haskawan da za mu yi, abin da bai fi ƙarfinmu ba. Amma akwai abin da ba za mu iya yi ba saboda irin rigar da kake sanye da ita. An gane magana? So akwai abin da za ku iya yi, amma kuna jan jiki. Waɗannan mutanen 'yan shekara 70, 80, babu abin da za su yi mana. Eh, babu shi. Amma idan aka samu matasa masu tarbiyya kuma ana ci gaba da ba su shawara suna ɗauka. Ana ganewa? Matasa masu tarbiyya ana ba su shawara suna ɗauka, suna sauraron malamai, insha Allahu ta'ala za a samu sauyi. Allah ka ba mu mafita, ka zauna da ƙasar nan lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.
Wannan bayani na malam nake son ƙara fidda mutane, yawanci matasa da wanda ba matasa ba.
Na'am. Na'am.
Suna da rauni game da yin ƙuri'a.
Gaskiya ne.
Sai mutum yana cewa ba ruwan shi, ba zai zaɓe ba.
Eh.
Shi ne.
Masu cewa ma sun daina zaɓe kwata-kwata.
Ba su da ma kati.
Eh, akwai wanda ma na gani marasa hankali sun zo sun taruwa sun ƙona ƙuri'arsu. Ai kun cuci kanku ne, kun cuci al'ummarku. Wayannan mutanen ba da ƙuri'a ba su tsoron Allah, sun fi tsoron ƙuri'a. Eh? Ba su tsoron Allah, sun fi tsoron me? Ƙuri'a. Da za a yi masallacin na ce kowa ya kawo voters card ɗinsa, ya kawo takardarsa ta jefa ƙuri'a, wallahi za ka yi mamaki. Ba a da ita, musamman waɗanda suke daga ƙauye, muna nan tare da su, masu kuran ruwa, masu wulbaro, masu okada, sai hayaniya ba mai ƙuri'a. Wani kuma ya je ƙuri'a a gida, lokacin zaɓe ya kasa zuwa gida, kaga an yi asarar ƙuri'a. Eh? Haka suke. Wannan kuskure ne. Wannan faɗakarwa da ɗan uwa ya tana da matuƙar muhimmanci. Sannan al'amarinmu ya kamata ya wuce jefa ƙuri'a. Ku shiga ku zama members. Ni ina faɗin wani abu. Idan abin nan za a yi, a yi shi, in ba za a yi ba a san ba za a yi ba. Amma bai yiwuwa nuqaddimu rijlan wa nu'akhiru ukhra. Abin fa ba zai yiwu haka ba. Ba abin da na tsana in sa baki na akai irin wannan siyasar ƙazanta. Amma mun ga cewa in muka yi shiru, ɓarnar sai ta wuce haka. Shi yasa muke magana a kai. Amma ba wani abin kirki ba ne da har za ka damu kanka. Don haka ya yi magana kan ƙuri'a. Ina ƙara mana da shiga cikin fati. Ba na so komi sai na muku dalla-dalla. Ya kamata cikin ku nan akwai 'yan jam'iyya mai kayan daɗi, akwai 'yan jam'iyya mai lema, akwai mai masara ne ɗayan ko menene? Menene ɗayan? Tsintsiya aiko ta share. Ko ina ku sa mutanenku. Ana ganewa? Duk ku zuba mutanenku. Ba wata jam'iyya ta Allah, ba wata jam'iyya ta mutanen kirki. Duka ɗaya suke. Iya kafircin APC, iya kafircin PDP, iya kafircin APGA, duk alkufuru milla wahida. Duk abu guda ne, ba bambanci. Jam'iyya mai alade da mai tauraro duk ɗaya ne. Kar a yaudare ka, ai wannan tauraro alamun musulunci, Allahu akbar. A'a, waye kan tauraro? Kamar yadda aka yaudari mutane da kalmar muslim muslim, ba a kalli waye akan tiket ɗin ba, shine abin itibari, abin lura. So mutanen mu su yi tunani. Wallahi wannan magana dan uwa ya faɗa, duk da ana zuwa kanta, amma tun yanzu har yanzu ana yin voters card. Ka je ka yi kuma ka samu.
Shi ne takobinka.
Eh, tun da yanzu ba yaƙi ake ba, ka zama kana da voters card, ku zama kuna cikin wannan abin nan jam'iyyu da ake yi. Idan aka ce an yi abu ka don abin da ya sa aka yi jam'iyyar matasa, daga cikin dalilin yin jam'iyyar matasa, a waɗannan miyagun jam'iyyu da wuya su baka tiket kai takara. Yanzu wa ke da miliyan 100 na sayan tiket? Sai ya tafi jam'iyyar matasa. Ko ba haka ba? Su kuma mutane sai su zaɓe shi, ai ƙuri'a ce ke ci. Ba a yi a wasu garuruwa wasu jam'iyyun da ba su da tasiri ba, ba su ci zaɓe ba?
To me zai sa mutane ba za su hankalta ba? Wa'annan mutane in ba sauke su kuka yi ba, zalunci na yau daban na gobe daban. Tunda haka suke, ba su tsoron Allah. Wannan masifa ce, jarabawa ce. Ka duba yanda al'umma suke cikin azaba. Wai a ƙasa a zo a shirya maka drama, drama a cewa wasu 'yan bindiga tsiraru ko ƙwara 30 ba su kai ba, wasu ƙwace tankokin yaƙin soja. Wannan drama ce part 1. Drama ce part 1, saura part 2. Kuma da rayukan al'umma ake wannan. Irin wa'annan mutanen bai dace su shugabanci kowa ba, saboda akwai abin da ake wasa da shi, akwai abin da ba a wasa da shi. Daga ciki akwai rayuka, ba a siyasa da rai. Allah ya ba mu iko mu gyara. Allah ka ba mu iko mu gyara wannan hali da muke ciki. Allah ka ƙwace mu. Allah ka kawo mana sauƙi. Wanda ya tsananta mana a Najeriya, Allah ka tsananta mashi. Kuna ji abin da ake cewa? Ai ba ni ne ce ba, annabi ne ya faɗa. Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim, Allahumma fashquq alaihi. Ya Allah, duk wanda ya shugabanci al'ummata ya tsananta mata, ya Allah ka tsananta masa. Haka manzo Allah ya addu'a, mu amin muke cewa. Duk wanda ya shugabanci al'ummata ya tausasa mata, ya ji tausayinta, ya Allah ka tausaya masa. Annabi ne wannan addu'a. Don haka mu ma muna roƙon Allah, wanda ya ɗauki kuɗinmu ya sai jirgi, Allah ka dawo mana da kuɗinmu ta hanyar da ta dace. Don ba mu yadda ba kuma ba mu ba da dama ba, ko ba mu yafe ba. Wanda ya ɗau kuɗinmu ya malala a titi, shi ma dai ba yafe yawa muka yi ba. Kuma muna gani. Duk wannan abin da ake yi, muna roƙon Allah fidda mana da haƙƙinmu. Ku yi ta addu'a, wannan addu'a ba sa santa, ku ci gaba da yi. Ya Allah, duk wanda ya jefa mu cikin yunwa da talauci, ya Allah shi ma ka jefa shi. Ku ci gaba da yin addu'a. Ya Allah, duk wanda ya yi mana ƙarin kuɗin mai muka shiga wahala, ya tsananta mana, Allah ka tsananta masa. Yadda suka matse mu, Allah ka matse su. Yadda suka tatse mu, Allah ka tatse su. Yadda suka takura mana, Allah ka takura masu. Shine addu'a da muke yi. Yauwa, saura ka zo ka ce ba mu hikima ba, hakimu. Ka je ka faɗi. Wanda ya zalunce mu, Allah ka ƙwata mana haƙƙinmu a wurinsa. Allah ka ba mu mafita daga wurinka. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
الله أكبر، الله أكبر، الله.